Me ya ta Rabi? A jikin yanzu dai. Allah ya sauwaƙe, Allah ya ƙara bada lafiya. Insha Allah dai yau jikin zazzaɓin ya rabu da ke kaɗan haka.
Yau da sauƙi dai ya fi, na fi jiya yanzu wallahi.
Allah ya bada lafiya. To ni dai na yi murna da wannan zaɓe naki na ƙawaye, ƙawaye in za a zaɓa a zaɓi ƙawaye na gari. Wanda in ka yi ɗan zazzaɓi za su zo ganin ka. Kin ga dai masha Allah duk sun tako sun zo duk da wannan hali da muke ciki na maskana. To Rabi, a yi ƙoƙari a karatun nan.
Insha Allah.
Eh, a yi ƙoƙari, ni zan tafi. Allah ya sa'ada. Allah ya miki albarka.
Ina ɗan karantawa dai.
Allah ya miki albarka.
فيما وصفه بمسارها الواقعي المقبول. وأضاف الكاشاني خلال خطبة صلاة الجمعة أن أساليب العقوبات والضغوط التي انتهجها الغرب حتى الآن.
Zara, ke ko kina da hankali? Kin bar mun komi na cikin gidan nan a buɗe? Me wannan aikin? Ke baki san wannan kayan da kuɗi ake sayan ta ake sa ta ba a ciki? Wannan wani irin aiki ne, Zara? Ni fa ba zan iya wannan aikin ba. Ke lana lumma a karatun nan, lana lumma a wannan. Wannan wani irin aiki ne wallahi. Tankan ina son kiki ga in ke miki. Amma da yake ya san ya zama aikin nan haka, to Zara laure ki haƙuri a wannan aiki. Ba zan iya wannan aiki haka ba. So in ke ni kaina wannan aikin, ai gara mijin aure ma ya fito miki na baya kina huta da wannan aiki. Wallahi ba zan iya wannan aiki. Wannan wani irin aiki ne, Zara? Ba zan iya ba wallahi. Ban yarda da wannan aiki.
Ina wuni ne?
Lafiya ƙalau.
Mun wuni ƙalau?
Ƙalau wallahi.
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Ina zaman sa'i?
An gode Allah.
Ina karatu?
Alhamdulillah, an gode Allah.
Barakallah.
Gashi nan ana.
Ƙalau dai?
Ƙalau wallahi. Ina 'yan gidan naku?
Ƙalau suke. Ina wajen su babanki?
Ƙalau suke wallahi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ƙalau dai?
Ƙalau alhamdulillah.
Ina wajen karatun dai?
Ƙalau wallahi, gashi nan ana yin sa dai, an gode wa Allah.
Barakallah. To Allah ya taimaka, Rabi.
Amin ya Allah.
Allah ya taimaka karatu, Rabi.
Amin ya Allah. To kuma Allah ya hade ku.
Allahumma amin. Allah ya taimaka, Rabi.
Amin ya Allah. To na.
To Allah ya taimaka, kin gaisa babanki. Ai in baka wa kanka faɗa ba, ba wanda zai ma faɗa. Kuma sai ka yi wa kanka, ya'ani sai ka gyara kanka wani zai yi niyya ya gyara ka. Kuma ka ga dai ai neman Rabi ba na mutum bane mishiririci.
Assalamu alaikum.
Marhaba.
Masha Allah.
Kalau kake?
DJ?
Eh.
Ina wuni?
Kalau.
Masha Allah. Je Salwa ba lafiya ne, jikin nata matsa mata yayi?
Ba lafiya, tana cikin ma kwance.
Allah ya sauwaƙe.
Take take a cikin zani.
Allah ya sauwaƙe mata.
Allahumma amin.
Allah ya sauwaƙe. Assalamu alaikum. Salwa. Sannu. Ina jiki? Allah ya sauwaƙe. DJ ta ban labari ta ce jikin naki ne ya ƙi.
Eh wallahi, ba na jin daɗi saboda.
Allah ya sauwaƙa miki. Kuma ya harkar karatun?
Wallahi ba zancen karatu, kan ga karatunta a shafin ta yake.
Bai kamata ba wallahi wannan abu nata.
Kullum ina za ki ta zari kuɗi daga cikin dolar ta yi kasuwa.
Bai kamata ba wallahi, bai kamata ba wannan abu da take bai dace ba.
In na hana kuɗin ma sai ta je ta iyo bashi. Ana ƙwanƙwaso min ƙofa, ta je ta baso wannan shafin, ta baso wancan shafin.
Bata kyauta ba.
Ba zan yi da raina.
Bata kyauta ba DJ, bata kyauta ba wallahi. Irin wannan yanzu gashi jiki yaƙi kuma uwa guda.
Abin da nake so da kai.
To.
Kan ga Awal A makana ubanta in ke ajiye ka.
Na gode wallahi.
So in ke ka ringa mata faɗa kama na ɗa da ubansa.
Insha Allah zan yi mata faɗa.
Ka ringa wajjaha ma ita kana sa ta a hanya.
Insha Allah.
Balkin he ta ji kai zancen ka.
In Allah ya yarda zan yi mata faɗa, wannan abun bai dace ba, wannan abu da take.
Na maka godiya. Na maka godiya ba.
Allah ya sauwaƙe, Allah ya ba da lafiya. Allah ya ba da lafiya. To DJ, na samu labari a gun uwar taki Salwa, amma wannan abu da na ji bai dace ba. Saboda ka za a yi uwarki ba lafiya, kina ganin jiki yaƙi, kuma ba za ta ke kama mata aiki ba, kina mata duk wani ɗan goge-goge a cikin gida. Uwa ai ba a bar wasa ce ba. Mutum wanda yake so ya dace a zaman duniya, lalle uwan nan tasa duk abin da ya ga take so ya je ya kamo mata, ya kawo, in ruwa ne, in ɗan goge-goge ne. Ubangiji ya faɗa subhanahu wa ta'ala, wakhfid lahuma janaha dhulli min rahma. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ma yana faɗa, qala summa man qala ummuka. Kina gani fa so uku ake jera uwa. Ai uwa da kike ji kike gani, wanda yake da uwa ai ba shi abin da zai faɗa a duniya sai alheri, ya dace. Shi yasa ayi ƙoƙari, ayi ƙoƙari. Uwa da kike ji kike gani ita ai uwa ran ɗan adam ce.
To duk wani abu da yake na daina, kuma zancen nan naka insha Allah na ji shi a kunne.
Ayi ƙoƙari. To na gode, ni ma na yi farin ciki da wannan magana taki.
To ni ma na gode da wannan ziyara.
To na gode, ina godiya.
To baba, na tafi mai lafiya.
Lokacin yayi ne khalas.
Eh.
To Allah ya fishe ki hanya, Allah ya ba da sa'a. Allah ya miki albarka. A dawo.
Alo, marhaba. Gani nan, eh, na taho. Dije ce ta ban labarin ku, gani nan na kusa isowa gida. Na bai. Salamu alaikum.
Salam.
Kun yi ni ƙalau baba?
Kalau wallahi. Sannu, an dawo?
An dawo wallahi, ana nan ana ta kallon talabijin me ake labarin duniya.
Eh wallahi. Muna nan muna ta ganin labaran duniya, kin san wannan hatsari na duniya da ba gamawa yake ba, arnawa suna nan he kashe-kashe suke a saman ƙasa. To dai Allah ya sauwaƙe, muna nan muna ta addu'a wannan zaman duniya Allah ya raba mu da duniya salama, ya raba ku da duniya salama.
Amin ya Allah baba.
A sha ruwa, an ɗebo gajiya. To a je a huta. Ya tarabi.
To baba, an shiga daga ciki.
Ki albarka.
Ai aikin ya mun yawa. Dan saboda ni yanzu gashi kayan gidan ma fa ɗaukan sa ake. Na sallama mota ta na ba da, an karɓi mota ta na sai ta. Kuma bayan haka ma wai ka ga wai kuɗi na cikin banki duk an tsare. Dukkani an karɓe shi.
Na rasa ni wannan bala'i daga ina ya faru. Da Allah kai yanzu yana me zai sa ba za ka yi haƙuri ba a irin wannan aiki? Wannan wani irin aiki ne? Ni wannan hali ma Allah dai kai. Wannan bala'i har ina ni dai ban san ma abin da zan ci. Wallahi wannan masiba ce. Kayan gidana yanzu ba ake ɗauka ake fita da shi. Wannan wani irin aiki ne? Gashi nan yanzu da ƙafa yake tafiya. Abin da zan ci ma ba ni. Allah kare. Da Allah kai kuma me yasa kake doko min? A me kake bugo min? Ni yanzu kaina ni ban san ma halin da in ciki. Gidana yanzu wallahi ɗaukan sa ake. Mutanen nan sun zo da yaran su suna cire kaya. Kai ba da kuɗi, babu gaba babu baya wallahi. Ni yanzu wallahi he ni he Allah kuma wa ishin. Ban san man halin da in shiga ba. Wallahi ga kayana na ana fita da shi. Na ba da takardun gida, na ba da waye duk abin da ka shi mulkin sa wallahi an karɓe shi. Ba na mulkin kum he kuma in ina da shi a can in ba ni da ma kuma wa shi. Allah ya mana kyakkyawa wallahi. Allah ya mana kyakkyawa. Ni dai kan ban shi sisi ba na mulki na na kai. Babu ina dukkanin mai dukkani an karɓa tun yaushe. An ga mota take ita ma. Kai gidanmu na gado ma an karɓa. Yau ƙanwata yanzu in ta zo daga bakarwa isa inda za ta sauka. Kai abun bari kai dai bas. Ni kaina na kama tausayin kaina. Wallahi.